Kafin mu je ƙarshe, akwai maganganu guda biyu. Magana ta farko, akwai bidiyo da muka yi akan wani bawan Allah wanda ake kiransa Alhaji Nasiru, wanda aka kama shi aka kai shi gidan prison saboda wasu dalilai. Kamar yadda a bidiyo ɗin da ba mu faɗi dalilan ba, kuma waye kama shi duka ban kawo ba. A bidiyon da muka yi, mun yi maganganu guda biyu. Na farko, mun soki ɓangaren Atiku Abubakar, kasancewar bai a labaran da muka samu a farko cewa ba su taɓuka komai a ɓangarensa ba. Sannan muka yi amfani da bidiyon da muka gani kuma wanda muka ga Rara da mutanensa sun je sun kai wani abu. To, cikin yardar Allah dai, farko dai muna mika godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamar yadda waɗansu suka sani, wannan bawan Allah a tun jiya ya riga, ko in ce ya shaƙi iskar 'yanci, ya fito daga wancan gida na prison, wanda kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kiyaye gaba, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya ya zama masa kafara. Abu na gaba da nake so ne magana a kai, kamar yadda muka faɗa a wancan bidiyon cewa ɓangaren Atiku da group ɗinsa ba abin da suka tsinana kan ko ba su yi komai ba wajen ganin bawan Allah can ya fito. To, ko shakka babu, bayan ya fito mun samu bayanai masu ƙarfin gaske ta majiya mai ƙarfi wanda ya nuna cewa lallai Atiku Abubakar, ko ce group ɗin da suke tare da Atiku Abubakar, su ne suka shiga suka fita, suka yi uwa suka yi makarbiya don ganin wannan bawan Allah ya fito kamar yadda ake ganin sa a yanzu. Da fatan kamar yadda muka faɗa, lallai duk wanda ya yi ba daidai ba muna faɗa, kuma duk wanda ya yi daidai muna yaba masa. Wannan abu na alkhairi da ɓangaren Alhaji Atiku Abubakar suka yi, lallai muna yaba musu ƙwarai da gaske, yabo mara misali. Sannan kuma muna roƙa musu Allah Subhanahu wata'ala ya yi musu albarka cikin siyasar su. Kuma lallai haka ake so, idan ƙarami ya shiga cikin wahala, babba ya tallafa masa don ya tsamo shi daga ciki. Domin in ban manta ba, akwai hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa wanda duk baya ganin girman manyan mu kuma baya tausayawa yaran mu ko na ƙasa da mu, to baya tare da mu. Ma'ana, wanda duk baya jin tausayin na ƙasa kuma baya ganin girman na sama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan baya tare da mu. To kaga wannan, ko shakka babu, lallai ɓangaren su Alhaji Atiku Abubakar, lallai kamar yadda mutane suka yi kira, ko kafin mutane ma su yi kira, lallai sun nuna bajinta kuma sun nuna lallai cewa lallai suna jin tausayin na ƙasa da su, kamar yadda suka shiga suka fita suka ga wannan bawan Allah ya fito. To, da fatan Allah Subhanahu wataala ya yi wa siyasar su albarka kuma ya taimake su, kuma Allah ya ba su abin da suke nema duniya da lahira. Sannan abu na gaba da nake so ne magana, akwai mutanen da dai suke magana kan shi wannan bawan Allah wanda shi Alhaji Nasiru kenan, wanda aka fito da shi, waɗanda suke cewa tun da Rara ya je ya ba da dubu ko ɗari ne ko wani abu da mai kama da haka a gidansa da wani abu, to ya kamata in ya fito watakila ya sauka daga kan watakila ɓangaren da yake wa kamfen ko siyasarsa da yake yi, wacce ta dalilin wannan ne aka kama shi. To, da farko dai abin da nake so in gaya mutane, lallai wannan kiran da mutane suka dinga yi cewa saboda an ba da wancan Rara ya wancan taimakon, saboda haka ya kamata shi Alhaji Nasiru in ya fito watakila ya canza layi. To, wannan lissafin shine mu abin da muke wayar da matasan mu kai kuma muke faɗa da shi akan saboda me? Saboda wani ɗan abun da bai ta haka ya karya ba ya canza maka tsarin ka wanda aka yi ka taɓo. Domin in ya zama na cewa kurin saboda Rara ya zo ya ba da watakila 100,000 ko ya ba da 200,000, shikenan kurin dan ya fito daga prison kuma saboda haka duka ginin da ya yi na siyasarsa, wanda ya tabbatar a nan ne Allah zai taimake shi, kuma ya yarda cewa nan ne ceton 'yan Najeriya yake a misali a lissafinsa, in haka ne kuma kurin a naira 100,000 ko 150,000 ko 200,000 kuma kawai sai zo canza alƙibla. Shi wancan da ya zo ya ba da waɗancan kuɗin, wancan Dauda Kahutu Rara da ya zo ya wancan taimakon, kusan ma ni ina ga ya kamata ma shi Ali Nasiru tun da ya fito kurin ya kira Rara, Rara ka mai cikon rabuwa. Domin jam'iyyar APC, duk wanda ta taimaka ko miliyan nawa ta bashi, to ya kamata in ta baka ka tambaye ta ina sauran kuɗinka, domin babu wanda baya bin ta bashi, domin ita ta sa 'yan Najeriya cikin halin da suke ciki a yanzu, take jan jininsu ta ɓangaren man fetur da suka ƙara kuɗi da wasu tsare-tsare da aka kawo na tattalin arziki wanda yake kuntata mutane. Ka ku ashe dan APC ko wani daga cikin APC wanda yake watakila yana yawo yana ba mutane wani abu, ya kamata in dai 'yan arewa a jikinsu suna jin cewa tsarin da APC ta kawo tsari ne wanda bai musu ba. Ba ina jin bai kamata dan an baka abin da bai taka kara ya karya ba kuma ya canza maka lissafin ka na ganin cewa APC bata kyauta ba.
Saboda haka maganar waɗanda suke kiran cewa ya kamata wannan bawan Allah ya canza tsarin siyasarsa, ko shakka babu wannan ba aƙida bace, kuma wannan ba tsari bane wanda ya kamata ku kira mutum akai. Shine abin da muke ta kira akan matasanmu. Ko nawa ne waɗannan mutanen za su baka, to lallai ka sani cewa sun maka illar da tafi kuɗin da suka danka maka. Saboda haka shi yasa wancan mun masa adalci da aka ce ya je ya bada wani abu, mun faɗa. Saboda haka kuma abin da ya bayar, ko kusa ko kaɗan ko ya ninninka haka, bai kai canza wannan bawan Allah siyasarsa ba. Kuma in ya canza siyasarsa saboda kurin an bashi wancan ɗan abin da Rarara ya bashi, to shi ya koma lusari, ya koma bai ma san abin da yake ba, ya koma yawa kansa da kansa tariyar baya. Dan ya tabbata cewa shi ɗin jajirtacce ne, shi ɗin mutum ne tsayayye wanda duk ɗan siyasar da ya joni da shi zai da cewa wannan abokin tafiya ne. Shi ne dan wani ya zo ya bashi abin da bai taka ya karya ba, kai ya kalli wannan. Saboda haka masu kiran cewa ya kamata wancan bawan Allah ya saki tafiyar Atiku ya koma tafiyar Rara, saboda haka wannan ba lissafi bane wanda yake na mutum da yake da aƙida, kuma na mutum da yake wanda yake da future a rayuwarsa. Saboda haka wannan ba lissafin banza ne, lissafi ne mara amfani. Saboda haka da wannan lallai muna godiya ga Allah subhanahu wataala kamar da na faɗa, kuma muna godiya da su ɓangaren su Atiku da suka shiga suka fita suka ga cewa lallai sun fito da wannan bawan Allah. Kuma da wannan muke kira da Allah subhanahu wataala ya tsare gaba, Allah ya kiyaye gaba. Sai abu na gaba akan maganar.